Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu gabatar muku shine martanin shahararren malamin nan matashi Malam Abu Ja'far As-Salafi.
Ku dubi wannan huhu lahu Ali Nuhu shi ma.
Wanda shine malami na farko da ya fara taso da batun martani ga waƙar Wa Zai Baka, wacce shahararren ɗan fina-finan Hausa Ali Nuhu ya shahara ta.
Ba mun yi tariki kan waƙa. Raini ne ka ce wa Allah wa.
A wancan lokaci malam ya bi manganin wato ya bi wannan waƙa filla-filla, ya tona asirin shirkar da take zankama a cikin wannan waƙa, wanda hakan ya farkar da tunanin malamai suka riƙa martani, har hakan ya kai ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi maganganun da suka janyo al'amura suka koma kansa, har wasu suke ganin kamar ya faɗi abin da ba haka yake ba, tare da cewa ga dalilai daga cikin Alƙur'ani da sunna da ya kawo, wanda malaman sunna har da na ɗariƙa na tsatsu sun gamsu cewa haka abin yake a cikin addinin musulunci. To a karo na biyu Malam Abu Ja'far ya yi martani ga Malam Ali Nuhu game da katsalandan ɗin da Ali Nuhu ya yi wajen yin wani hukunci ko wata fatawa a addinance, yayin da yake bayar da wato amsa ga wani da ya masa tambaya daga cikin mabiyansa a wani shiri na kai tsaye da yake gabatarwa a shafinsa na TikTok, inda Ali Nuhu ya ce wai raini ne a cewa Allah wa matsayin Allah ya wuce a ce masa haka. Kuma a cewar Ali Nuhu din, ai ba ma yanda za a yi wani wanda ba manzon Allah ba ya iya roƙa ma Allah ko iya nema maka wata alfarma a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan fatawa ta Ali Nuhu ta janyo masa kace na ce, wanda hakan ya sa malamai ke magana da ma waɗanda ba malamai ba. Muhimmin abu na biyu da za mu kawo muku shine jawabin Sheikh Murtaza Asada. Kowa a nan ya san waye Sheikh Murtaza Asada, ɗaya ne daga cikin zaratan malaman sunna na jihar Sokoto, wanda Allah ya bashi ilimi mai zurfi ya kuma bashi jajircewa wajen faɗin gaskiya.
To ɗan isharar da
Malam Murtaza Asada ya yi martani ga sufaye waɗanda suka ɗaukaki fatawar Dr. Idris a matsayin batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Murtaza ya yi mamakin me yasa har yanzu magana Dr. Idris bata wuce ba, tare da cewa akwai waɗanda suka yi maganganu masu muni wanda duka musulmi suka haɗa akan cewa munanan kalamai ga Allah da manzansa, amma kuma aka shiru aka ƙyale. Amma Dr. Idris ya faɗi abin da ga dalilinsa a Qur'ani da Sunna cewa ba a roƙon kowa sai Allah domin addu'a ibada ce, amma aka yi ci a kansa. Abin mamaki mafi girma da ya ɗauki hankalin Malam Murtaza Asada shine yanda aka samu wasu daga cikin waɗanda suke jinginuwa zuwa ga sunna suna haɗa kai da 'yan ɗariƙu wajen yaƙar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, duk da sunan cewa usulubi, tare da cewa duka sun haɗa kan cewa aƙidar da Dr. Idris yake tallatawa aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, amma ba komai dame su ba sai usulubi. Murtaza Asada yana ganin cewa baya ɗaya daga cikin karrama tauhidi ko kiyaye janibin tauhidi, wato girman Allah subhanahu wataala. Ana magana girman Allah, ka riƙa maganar girman wani daga cikin abin halittu, ka riƙa cewa ba a yi usulubi ba. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu fara da wato martanin Malam Abu Ja'far As-Salafi wanda ya martani ga Ali Nuhu dan masana'antar Kannywood.
Ku dubi wannan huhu lahun Ali Nuhu shi ma. Ba mun yi tariki kan waƙar da ya ba, maimakon yayi nadama kaya da shirka, maimakon yayi nadama wai sai hito yana baka shi kariya. Wai abin da yake nuhi cikin 'yan adam akwai mai baka bayan annabi, ko cikin 'yan adam ƙarya kake akwai mai baka wanda ba annabi ba. In dai abin da ya shafi ɗan adam ne. Babanka solo ya sha baka kuɗi, annabi ne. Abu nawa mahaifiyarka ta yi maka, annabi ya ce. In ma kana nuhin kuma a babin addu'a ne, mahaifiyarka in ta yi ma addu'a Allah baya karɓa, mahaifinka in yi ma addu'a Allah bai karɓa, salihan bayi in sun yi addu'a Allah bai karɓa. Amma duk sai ya kora wannan, ya ce yana nuhin cikin adam ba wanda zai iya baka da ba annabi ba. Ya kamata mutane su san cewa in kana magana game da Allah dole ka rinka ladabi. Ko da kana nuhin cewa a cikin 'yan adam ba mai daraja da kima irin ta annabi, wanda yake da alfarma irin annabi, wannan gaskiya ne. To amma dole ka yi aiki da lafazin da a cikin shi akwai ladabi ga Allah. Saboda idan ka zo ka ce wa zai baka in ba annabi ba, ba kai ladabi ga Allah ba. In kaga ka girmama Allah, in kaga ka girmama annabi kai, shi kuma Allah ba kai mai ladabi ba. Shi yasa shari'ar musulunci ba wai aƙida kawai ta zo ta tace ba, hatta kalmomin da ake aiki da su sai da shari'a take tace su. Wani sahabi ba ya ce ma annabin Allah ya ga dama, kai ma ka ga dama ba, ya ce ka mai da ni kishiya ga Allah. Shin wannan sahabin yana nuhin da Allah da annabi daidai wa daida ne? Amma lafazin da yake ba ladabi ga Allah a ciki, annabi sai mai inkari. Kuma sai ga Allah yana ce mutane wai ka ce wai Allah zaka ce ma wa, sai aka wai gari Hausar ma ta kuce ma. Yanzu Hausar ma kake so kai mutane gyara, wai Allah ake ce ma wa, me ma'anar wa? Kuma ku dubi shegantaka, Sai ya gayyata da irin salon reni. Kun san lafazi furta shi yana da alaka da yadda ka gaye shi. Yanzu idan na ce wa, ba ɗaya ke da ni ce wa ɗaya ne, to sai gaye shi da mummunan salo wanda shi a waƙar ai ba da irin salon da a wannan bidiyo da ake tambayar shi ne, salon da ya gayi kalmar ba ɗaya ba ne da salon da ya gaye shi a waƙar. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kalmar wa a Hausa me ma'anar ta Larabci? Shine man. Allah ba ya ce an man yujibul mutarra ba, bai aiki da kalmar man, wane ne wa, ba ita ce man ba. Sai ya dawo yana cewa in ka ce man, wai ba kai ma Allah ladabi ba. Ka san ma Allah ne balle ka ce an yi ladabi ko ba mai ladabi ba. Kai da baka san cewa ba ma Allah kadai ke bayarwa, ka san Allah mata kwana. Sannan waɗannan matsiyatan malaman ɗariƙu suna ɓatar da ku, suna yaudarar ku, kuna yin shirka, suna ba ku kariya don kun san daƙiƙai kuna bin su. Gobe ran tashin kiyama ba za ka baiwa Allah uzuri cewa wai malam wane ya ɗora ni kan kaza. Kana da hankali, ba dabba kake ba, ba dabba kake ba. Dan haka ko gobe kuka yi waƙa kuka yi shirka, sai an hito an ce shirka ce. In mutuwa za ku sai dai ku mutu, saboda bakin ciki ya an busa ƙaho ma kar ku tashin kuna so. Abun ne da ban haushi jama'a. An waye gari yan fina-finan Hausa wai sun yi kima da darajar da wasu ke iya taliki kan malamai. Malamin shari'a wanda shari'ar ya karanta zai hito ya yi raddi ya nuna kuskurenka, amma kai da baka karanta fatihar ƙwarai ma baka iya ba, kai ne zaka cin gyaran malamai, ka fahimci addini, wai har kana yi ma malamai gyara a shari'a kuma. In an waye gari yan fim ɗin Hausa sun yi malamai fahimtar addini, to ba buƙatar ko hudubar juma'a ci gaba da yinta. A bari su ɗin in sun gama raye-raye su zo su hau su yi muku huɗu ba, saboda rena mutane.
To Allah saka malam da alkhairi, ya sa kuma saƙon sa kai ga Ali Nuhu, ya bashi ikon gyarawa da shi da ire-irensa. Muna roƙon Allah duka ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon manta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. To a karo na biyu kuma yanzu bari mu gabatar muku da martanin Malam Murtala Asada, inda ya martani ga wato sufaye waɗanda suke halatta kiran wani Allah, suke halatta a kira wanda ba Allah ba, har ma wani daga cikin su yake ikirarin yana cin gyaran Allah, subhanallah, yake cewa irin waɗannan su ya kamata kada a yi shiru akan su, amma an yi shiru an ƙyale shi, an tafi kan Dr. Idris wanda yake cewa kada bauta kowa sai Allah. Malam ya manganu masu muhimmanci, ya yi martani ga sufaye, ya yi martani ga 'yan maja da sauran 'yan uslubi.
To ɗan isharar da zan yi muna shine wai ba ku mamakin me yasa matsalar ƙadiyar Dr. Idris Abdulaziz take karewa? Maganar da ya faɗi tsakaninku da Allah akwai wani ahli sunna da bai yadda Qur'ani ta da hadisi ba. To amma me yasa take karewa? Saboda akwai makirci ƙarƙashin ƙasa. Dukkanin 'yan bid'an Najeriya sun haɗu wuri guda wurin ganin cewa sai sun ci mutuncin ahli sunna. Da mi da ƙarya da ƙazahi, tunda an nemi in akwai ɗan da ya isa ya hito ya yi magana akan matsalar, ya yi magana ta dalilai na ilimi. To amma ba su za su ba ku mamaki ba a samu wanda yake iddi'a'in sunna ya kasa fahimtar abin da ake magana. Yanzu tsakaninku da Allah ana ta kai ana maganar hulla. Ai bai kamata ana maganar tauhidi ba. Yanzu fa sun aka yi su yadda Allah daban, manzon Allah daban, manzon Allah ba Allah na ba, Allah Allah na, manzon Allah manzon Allah na, shi fa aka son su yadda. Su kullum abin da suke cewa, ku bi social media ku ga irin yadda suke yada aƙidunsu cewa in kan nemi taimakon manzon Allah to ka nemi taimakon Allah, don da manzon Allah da Allah duk gudana. Abinda annan suna yadawa wake.
Girmama Allah, in kuka nemi taimakon manzo Allah, kun nemi taimakon Allah ne.
Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi neman manzon Allah, roƙon manzon Allah ga abin da yake banta ga Allah kafirci na da nassoshi na Alƙur'ani. Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Allah ya ce baya umurnin ku ku riƙe mala'iku da annabawa a matsayin alloli. In za a roƙo a roƙe manzon Allah, a roƙe mala'ika Jibril. Sai Allah kamar an ce Allah to mi'a illa don an roƙe mala'iku, mi'a illa don an roƙe annabawa. Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri, yana umurnin ku da don Allah wacce kafirci na. Ayamurukum bil kufri, Allah yana umurnin ku da kafirci ba'da iz antum muslimuna, bayan kun kasance musulmi. Da kuna musulmi, ashe da kun kira wani wanda ba Allah ba ga abin da yake banta ga Allah, mai sunan ku? Kuma don Allah koda baka da ilimi, a barka da adilla aqaliya, dalilai na hankali. Yanzu idan ka zo ga titi in ya muryar ta buge wani bai same shi ba, ya ce Jesus, me haka cewa? Kahirin Allah. Me yasa kace mai kahirin Allah? Saboda ya kira wani da nuhin ya kawo mai agaji. Yanzu wanga da ya kira yana cikin ulul azami minar rusuli.
Wallahi in dai mutum in ya kira Jesus ya zama arni, wallahi duk wanda ya kira manzon Allah cikin tsanani ya kawo mai agaji shi ma ya zama arni. Don haka babu wani compromising na aqida. Wallahi duk mai roƙon manzon Allah ga abin da Allah yake banta kafiri na, bai da bambanci da Abu Jahali, bai da bambanci da Utuba, bai da bambanci da Shaiba, bai da bambanci da Mugira. Don haka arne na mai dawwama cikin wuta. Wannan shine ka'ida. Ba mu hana ka ka tayi kai compromise, wallahi kai ka hito ma ka zama dan dariƙa. Don haka duk ahlus sunnan da kun ga yana laɓewa ga usulubi, yanzu mutanen da ake ƙoƙarin hwa yanzu a bambance tsakanin Allah da manzo Allah, wai sai kaga wani ya koma can ai usulu. To yanzu zo mu tabbatar da tauhidin su, yadda Allah shi daban yake, manzon Allah daban yake. Allah bai da farko bai da ƙarshe, ba a haife shi ba bai haifa ba. Manzon Allah kuma ya faɗi ya bar duniya ya je wurin Allah, Allah yana mutuwa. To zo mu tabbatar musu tauhidi su yadda cewa shi Allah hayyun na la yamut, sannan ka dawo kai magana usulubi, kuma usulubin ka wa tabbatar ma da usulubin ka makirci ne kawai. Yanzu abin da zai baku mamaki, wa dan Dahiru Usman Bauchi, dan Malam Dahiru Bauchi ya hito yana cewa ai Allah ra'uhun rahimun na, manzon Allah ma ra'uhun rahim.
Ku daina bawa annabi abubuwan da Allah ku daina ta. Sai na ga wani ya bashi amsa. Ra'ufur Rahim kan wane ne? Wa kana bil mu'minina ra'ufur rahim wane ne? Ba Allah ba ne? Sunan manzon Allah shi ba ya ce ra'ufur rahim ba laqad ja'akum. Wai an taɓa raba Allah da annabi. To ka gane wannan kissa ce ta Yahudawa ta makiya addini.
Wai a wannan lokacin an ka samu wasu ahlus sunna sun koma gehe, ai salafin ku wallahi ni shishuri mutum ɗaya zan yi. Don be yanzu ana magana ko sun aka yi haka bari mutane su musulunta, arna na aka yaki tsakanin arna da musulmi, wai ka koma kana soke soke. Kuma wallahi sukar da kake ko kaso ko kakkaso addinin na kake son ka ruguje, don roshi aqidan ne kake yi. Abinda zai baku mamaki, waɗannan mutanen ko ka yadda ko ka yadda wallahi maganganunsu sun nuna arnana. Da bakinsu suke cewa Allah in yayi kuskure su kai mai gyara.
Kuma Allah ya ba mu wani abu da yake in Allah ya yi banna she mu yi mai gyara. Allah in ya yi banna yana yi wani abu bai gyara ba she mu mu gyara. A lamarin malami Kano wurin ashe kowa haka. Wanga ya duba wan, wan ya duba wan, wan ya duba wan. Ya ce amma yau da na muku.
Don Allah akwai tashin hankali ko babu? Allah in yayi kuskure su kai mai gyara. Farfesa Makari, don ku gano makircin da suke kullawa 'yan ɗariƙa sun ruɗo da yawa daga cikin ahlus sunna, sun wa da yawa daga cikin ahlus sunna barazana. Akwai makircin da suke shiryawa, sun san ba za su iya tunkaran matsalar ba su 'yan ɗariƙa wasu wasu, amma sai a yi unhwani da wasu daga cikin ku. Shine Farfesa Makari ya hito yana bayyana makircin da an kai, amma sai hito da wata siga, wai yayi ta addu'a Allah ya sa a samu wasu da cikin mu su hito su tunkari matsalar, yana ganin Allah ya amsa.
A ƙungiyance na yi ta addu'a wajen Allah, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da gaskiyan daga bakin ‘yan uwan shi wanda ya abin. Saboda ƙila idan gaskiyan ya fito daga bakinsu, Allah ya fito ya intaƙinsu da gaskiyan, ya intaƙinsu da kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda idan aka yi haka, ƙila al'umma ta koma cikin rushd ɗinta. Ina zaton Allah ya amsa wannan addu'a.
A'a, mu ce dai kun haɗa baki da wasu cewa su hito su tunkare mu, kuma wallahi ba su iya tunkaran mu. In kuma akwai wani ɗan usulubi da ka iya tunkaran mu, don Allah shi hito kowane ne. Wannan makirci makirci wallahi aikin banza ne. Abinda zan yi muku ishara yanzu, ku diba ku ga jahilcin da 'yan ɗariƙar Najeriya kai. Shattima al-Miskin baya cikin malamansu. Wai Shattima al-Miskin bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar shekarun da Allah ya bashi ba, wai shi ka hituwa yana faɗa ma duniya masu cewa ba a neman taimakon manzon Allah, ba a neman agaji ga manzon Allah. To ga hadisi, ku diba Sunan Darimi. Wallahi zakkunya. Menene hadisin? Sai ce wai an samu hari zamanin Aisha. Aisha tana raye matar manzon Allah, an samu hari, sai Aisha ta ce su yi wurin kabarin manzon Allah. In an ka zo kabarin manzon Allah a buɗe window na sama, kabarin manzon Allah ya kalli sararin samaniya, za a samu ruwa. Shikenan sai an ka samu ruwa da buɗe mi window na kabarin manzon Allah. Don haka masu cewa ba a istigasa da manzon Allah, ga hadisi daga Aisha. Wallahi in akwai ɗaliban ilimi sai su yi mai dariya.
Ka shigo cikin Sunanu Darimi. Me ake nufi da amul fat? Aka zo aka ce mata an rasa ruwa, Sayyidatuna Aisha ta ce me? Ga Kaba? A'a. Ta ce ga rauda. A je a buɗe saman.
A bar saman a buɗe tana kallon sama, za a samu ruwa. Haka Aisha ta ce, kuma an samu ruwan, an samu kuma kayan itatuwa, dabbobi sun samu, sun zama isasshu, har ma ya zama.
Duk da makiyin Albani kake, zo karanta at-tawassul na Malam Nasiruddin Al-Albani. Yayi tahalilin wannan matsala, ya hallale ta, ya faɗi wannan hadisi bai inganta ba matanan wa sanadan, amma baka sani ba Shatima al-Miskin. Allah ya ji kan Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah da ya zo wurin ba da amsa ga wannan hadisin, ya ce ai wannan hadisin in ma ka kalle shi bai kamata ma ka tsaya bata lokacinka ba. Yace shi hadisin da kai ne da ka kalle shi ka san cewa mi bai inganta ba. Yace na farko, ita dai Aisha bata yi raf'in hadisin zuwa ga manzon Allah ba. Da a ce ma ya inganta daga gare ta, to bata yi raf'i ne zuwa ga manzon Allah ba, sai mu ce ijtihadi na Aisha. Yace na biyu, zamanin Aisha inda kabarin manzon Allah yake babu ko ruhin. Ruhin da kace a buɗe ba a ko ruhe ba. Haka Ibnu Taymiyya yayi ta yi. Kai abin da za mu cewa shi manzon Allah an yi tahori zamani ne ko ba a yi ba? Annabi ya gwadi yadda ake yi in an yi hori ko bai gwadi ba? Annabi ya taba cewa ku zo wuri na ni ka yin ruwan sama, ku zo in ba ku ruwan sama. Ku kalla ita Aisha da kanta ta ba, ku kalli Sunan Abi Dawud, akwai hadisin Aisha, hadisi ne ingantacce. A Sahihul Buhari da Sahihu Muslim akwai hadisin Anas. Shatima al-Miskin, ka je ka ƙara dubawa ka ga yadda Aisha ta ba da labarin yadda ake roƙon ruwa zamanin manzon Allah. Ba kabari aka zuwa a buɗa ba, ba kabari ake roƙo ba, kabari wallahi bai ba da ruwa, Allah ka ba da ruwan sama. Aisha Allah ya ƙara yadda da ita take cewa shakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam quhudal madari. Mutane sun kai ƙara wurin manzon Allah yanayin da sun ka samu kansu na fari. Mi a ƙarar da sun hakai? Suna son manzon Allah shi musu addu'a a samu ruwa, ba manzon Allah kai muna ruwa ba. Kuna fahimta? Tace mi shakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam quhudal madari. Mi ya faru? Sai Aisha tace fa amara bi minbarin fa wadi'a lahu bil musalla wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi fa kharaja hina ba da hajibu shams. Manzo Allah ya umurni aje a sassaka mai minbari, a samu kahinta. Manzo Allah ya ce a sassaka minbari. Fa wadi'a lahu bil musalla, an ka sassaka minbarin, an ka azamai shi fakon idi. Wa wa'adan nasa yawman yakhrujuna fihi, sai manzo Allah ya wa mutane alƙawarin ranar da za a hito. Yace duk wanda ya zo ya faɗa ma mutanen su a hito rana kaza, za mu je a roki Allah ba ni ɗaya ba tare da ku. Shine wa wa'adan nasa yawman yakhrujuna fihi. Fa kharaja hina ba da hajibu shams. Aisha tace sai manzon Allah ya hito hina ba da hajibu shams, lokacin da kundun rana ya kullo. Yaushe kenan? Da hanci, lokacin da ake sallar Idi. Faqa'ada alal minbar. Aisha tace sai manzon Allah ya zauna bisa minbari. Lokacin da manzon Allah ya zauna bisa minbari, fa kabbara wa hamidallah, annabi yayi kabbara ya gode ma Allah. Sun maƙala, ka ji yadda manzon Allah ka koya masa habbai tauhidi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innakum shakautum jadaba diyarikum wa qad amarakumullahu an tad'uhu wa wa'adakum an yastajiba lakum. Innakum ku shakautum jadaba diyarikum, kun kawo min ƙara na kwarin da ya sami gidajenku, ƙeƙashewa gidajenku, wa qad amarakumullahu an tad'uhu, Allah ya umarce ku ku roke shi ba ku roke ni ba, in ji manzon Allah. Ka ji a dan bid'a, wa qad amarakumullahu an tad'uhu wa wa'adakum an yastajiba lakum, Allah yayi alƙawarin zai karɓa muku. Wace karbawa kenan, manzon Allah ko Allah? Wa wa'adakum an yastajiba lakum. Aisha tace sun maƙala, kawai sai an kaji manzon Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai, Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Yaushe ne ranar sakamako? Ranar alkiyama. Ba mallakar manzon Allah ta ba, mallakar Allah ta. Sai manzon Allah ce la ilaha illallah yaf'alu ma yurid, ba abin da ya cincinta abota ma sai Allah, yaf'alu ma yuridu, yana aikata abin da ya ga dama, ba abin da manzon Allah ya ga dama ba, in ji manzon Allah fa. La ilaha illallah yaf'alu ma yurid. Sai manzon Allah ce Allahumma anta Allah la ilaha illa anta antal gani wa nahnu fuqara. Allahumma ya Allah, anta Allah, kai ne Allah nan da la ilaha illa anta, ba abin da ya cincinta abota ma sai kai, antal gani wa nahnu fuqara, kai Allah kai an mawadaci, mu ko mabukata muke. Don Allah mabukaci ya kamata a kai mabukata ko mawadaci? Ga manzon Allah ya yabi Allah da siffar da Allah yake banta da ita, antal gani wa nahnul fuqara. Sai manzon Allah ya ce anzil alaina alghaisa, ya Allah ka zuba wani mamakon ruwa, waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balagan ilahin, ka sanya abin da ka saukar gare mu ya zama ƙarfin da za mu ƙarfafa da shi wurin bauta, wurin ibada, wa balagan ilahin, ya zama guzuri gare mu har zuwa wani lokaci. Aisha take cewa sun marafa a yadai, sai manzon Allah ya daga hannaye ne, falan yazal hatta ru'iya bayalu ibqai. Manzo Allah bai gushe ba yana daga hannaye har sai da an kaga hasken hamutta ne.
Wa hawwala ila nasi zaharahu, annabi ya juyar da bai ne ga mutane. Wa qallaba rida'ahu, ya juyar da rida'insa, wa huwa rafi'un yadayhi, yana ɗauke da hannaye ne. Summa aqbala ala nasi, sannan ya koma juya ya fuskanci mutane. Wa nazala, annabi ya sauko da bisa minbari, wa salla raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu. Aisha tace fa ansha Allahu sahabatan fara'adar wa baraka summa amdarat. Manzon Allah kenan, kun ji yadda ake soka tauhidi ga zukatan sahabbai. Ku kuna ce yan gargajiya, yan bid'a, kuna cewa yan an roƙi manzon Allah daidai yake da an roƙi Allah, duk abu gudana. Manzon Allah ya nuna ba gudana ba. Don haka fa ansha Allahu sahabatan, Allah ya kirkira girgije yanzu yanzu annabi yayi addu'ar, yanzu girgije ya kirkiru sararin samaniya, fara'adat yayi cida, wa barakat yayi tsawa. Aisha tace summa amdara, sai ruwa sun ka zubo. Wa an ka roƙa ya zubo da ruwan? Don haka sahabban manzon Allah ba su taɓa roƙon manzon Allah ba, don sun san ba abin ba wurin manzon Allah yake ba, wurin Allah yake, sai dai a sa manzon Allah gaba. Don haka ya ku arnan Najeriya, ku musulunta. Ko ma Sahihul Buhari da Sahihu Muslim, kaga hadisin Anas, kaga yadda manzon Allah yayi. Wata rana Anas dan Malik ya ce manzon Allah yana tsaye cikin masallaci yana huɗu ba, sai wani mutum ya shigo. Ina ƴan usulubi? Mutumin da ya shigo masallaci ya fuskanci manzon Allah tsaye, ya ce ya Rasulallah, halakatil amwal wanqada'atis subul fada'ullaha yugisna. Ya manzon Allah, gidaje halakatil amwal, dukiyoyi sun halaka. Me yake nufi da dukiyoyi? Raƙumma da bayi da sauransu, saboda hori yayi yawa, bala'i yayi bala'i, mutuwa ɗaya suke. Yace halakatil amwal wanqada'atis subul, hanyoyi sun yanke, babu magana zuwa fatauci. Manzon Allah, roƙan muna Allah ya yi muna ruwa. Kun ga yadda ya faɗa manzon Allah maganar, akwai usulubi cikin maganar. Manzon Allah bai tsaya cewa kai yanzu ka isko mu cikin masallacin Juma'a ana huɗu baka zo muna da wagga magana missa baka. Manzon Allah bai tsaya wannan ba. Anas dan Malik ya ce kawai sai manzon Allah ya daga hannaye ne. Bai tsaya cewa ya za ka yi muna irin wannan magana ba dai saƙon ya isa ba. Kawai manzon Allah ya daga hannaye ne ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Ya Allah ka yi muna mamakon ruwa, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa. Anas dan Malik ya ce fala wallahi ma nara fis sama'i min sahabin wala qaza'a. Yace ina yi muku rantsuwa da Allah, ma nara fis sama'i min sahabin, mu wallahi ba mu ga girgije sama ba. Kuna fahimta? Babban girgije wanda an ɗauki da ruwa, wala qaza'a, ba mu ga ƙaramin girgije ba. Wa ma bainana wa baina sal'i min baitin wala darin, tsakaninmu da wani gungurumin duci da a cikin yammacin Madina wannan lokaci. Wa ma bainana wa baina sal'i min baitin wala darin, tsakaninmu da dutsen sal'i babu ƙaramin gida, babu babban gida. Istala'a min wara'ihi sahabatun misl turs. Ana ya ce wallahi sai ga wani girgije ya hito bayan dutsen sal'i kamar garkuwa. Falamma tawassadati sama'an tasharat, yayin da ya kai tsakiyar sama sai girgijen ya wace. To me ya faru? Summa amdarat, sai kawai girgijin ya zubo da ruwa. Manzon Allah kenan, alamu min alamin nubuwa. Ashe me ya kamata mu lura? Annabi sallallahu alaihi wasallam in an zo wuri ne, ashe hada mutane kai direct da Allah, cewa Allah aka roko, don gashi ya nuna musu wa an ka roka, Allah an ka roka. Anas dan Malik yake cewa sati guda ba mu ga rana ba. Yace wallahi ma ra'ayna shamsa saftan, wallahi sati guda ba mu ga rana ba. Saboda mi? Wanda Allah ka so ya faɗa mai. Wa Allah ka so kenan? Manzo Allah. Sati guda an kai ta lema ruwa tun da Juma'a har wata Juma'a. Shine wallahi ma ra'ayna shamsa saftan. Yace Juma'an nan na kewayowa muna masallaci, sai ga wani ya kullo. Yace ya Rasulullah, halakatil amwal wan kada asul fada'ullaha an yumsikaha anna. Ce manzo Allah, dukiyoyi sun halaka, yanzu mai halakar da dukiyoyi, ruwa sun jaye dabbobi sun yi yawa manzon Allah. Wanka da ake subul, hanyoyi sun yanke, ba a ko iya hita, kowa bai iya hita, yana cikin masallaci. Fada'ullaha an yumsikaha anna, roƙi Allah ya kame waɗannan ruwan gare mu. Kun ji abin da mutumin ya ce, shi ma bai tsaya bin usulubi hanyar da ya dace ba. Jeho mu manzon Allah ita ɗaya, manzon Allah kuma ya taɓe. Don haka manzon Allah sai ya ɗaga hannaye ne. Da ya ɗaga hannaye ne, Anas ya ce sai an kaji manzon Allah yana cewa ni Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wadh-dhirabi wa budunil audiya wa manabiti shajar. Allahumma hawalaina wala alaina. Kun ga shi cewa yi fada'ullaha an yumsikaha anna, roƙan muna Allah ya kame ruwan. Inda annabi ya roƙi Allah ya kame ruwa, ba a sake ruwa har duniya ta tashi. Amma sai manzo Allah ya ce Allahumma hawalaina, ya Allah akai gehen mu, wala alaina, ba gare mu ba yanzu mun koshi, Allah akai mu wasu gehe. Shine Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma alal akami, ya Allah akai ga tuddai. Me fa'ida kai ga tudu? In ruwa sun kasabka ga tudu za su gangara su zo wani wuri, wani yayi ban ruwa, wani ya samu amfani. Shine Allahumma alal akami wazirabi, ya Allah akai ga ƙananan duwatsu, wa budunil audiya, ga ranguna ranguna don su zama taska, wanda bai samu ba Yana iya zuwa wurin nan sun zama mi marmaro ya ɗobo wa manabiti shajar, akai wuraren da itace ke hituwa, Allah Allah akai can. Yanzu ba manzo Allah ya ce ruwan sun isa ba, akai wani wuri. Anas dan Malik ya ce fa aqala at, wallahi sai ruwan sun ka doke is kamar ka doke wutan nefa. Wa kharajna namshi fi shamsi, mun ka hita muna tahiya cikin rana. Don Allah yanzu akwai Ahlus sunna da zai sani irin wannan girma da daraja ta manzon Allah ya soki manzon Allah, ya su wal adab ga manzon Allah. Don haka abin da muka cewa 'yan daɗi arna kun cimma abin da kuke so, gobe za a kai Dr. Idris wurin hukuma kamar yadda 'yan ɗariƙan Najeriya sun ka nema. In an kai Dr. Idris, don Allah ku sa a halbe shi. Don haka muna hukan Allah, wallahi babu abin da za ku iya yi, babu abin da za ku iya yi. Kuma yanzu don Allah Dr. Idris Bauchi ɗaya yake, yanzu kowace jiha arewacin Najeriya akwai Dr. Idris. Saboda haka ni wallahi ganin ma nake Dr. Idris ma yana da sanyi-sanyi. Don wallahi ƴan yaran da ka tasowa sun hi Dr. Idris zahi. Don Dr. Idris yana ɗan mutuntawa, in ya ɗan hau ana cewa dattijo haka ya kamata ka, mu wallahi ba mu saukowa. Game da sunnar Manzon Allah wallahi ko a mutu ko a yarai, wanda duk yaje na iya compromising ɗin aqida ta ya haɗu tare da arna don a ci mutuncin addini, a ci mutuncin masu addini. Kuma ka bari ka gani in an ka gama da Dr. Idris wurin wa an kai, wallahi duk ɗan ɗariƙar da adda aqida Allah na ko ina bai son ka sai ka zama ɗan Allah na ko ina. Ya Allah ka ruguje bid'a da masu taimakon bid'a. Allah ka ruguje bid'a da masu taimakon bid'a. Allah ka kaskanta shirka da mushrikai. Don haka abin da ya kamata ku sani, Allah nan wanda mun ka dogara gare shi wallahi shi zai wa kowa mahita. Kuma wallahi duk wanda ya ce zai yi addini sai ya jiya ya kiji, sai ya gani ya ki gani. Ku kalli abin da Allah ya kalli duniya ya ce mu yi koyi da Annabi Ibrahim. Allah ce kada kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahada. Wannan wallahi shi as-saqon mu ga duk dan dariƙar da an Najeriya. Allah ya ce kada kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, abin koyi kyaukyawa ya kasance gare ku cikin lamarin Annabi Ibrahim. Minana yayin da sun ka ce ma mutane, wato yayin da sun ka faɗa ma mutanen su, iz qalu liqaumihim, yayin da sun ka faɗa ma mutanen su inna bura'a'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mu mun barranta daga gare ku da ababen da kuke bauta wanda ba Allah ba. Yan ɗariƙan Najeriya ku shaida mun barranta daga gare ku da taimakon da kuke nema na manzon Allah, abin da yake banta ga Allah, babu mu babu ku, kafarna bikum, wallahi mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan, qiyayya da adawa ta kullu tsakaninmu da ku ba sai gobe ko sai jibi ba, har abada, hatta tuminu billahi wahada, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Don haka sufayen Najeriya babu abin da za ku iya yi. Mu abin da muke roƙo Allah, duk wani inda mushriki yake Allah ka ƙara tona mai asiri. Allah ahli sunnan da sun ka zame suna jin tsoron yan bid'a, sun yi compromising na aqida da sunan usulubi, Allah ka sa su gane. In ba su ganewa Allah ka wace mana su, kar su kawo mu addini tangarda. Wallahi addini ko da kai ko ba da kai ba addini zai ci gaba. Wai usulubi, ai babu usulubu da'awa. Wai kuma masu cewa usulubu da'awa, ka zo ka ga wace gwagwarmaya sun kai da shirka, wace gwagwarmaya sun kai wurin tabbatar da tauhidi. Aikin da baka iyawa Allah ya tadda mai iyawa. Don Allah in ma baka iya ƙarfafa te bai kamata ka kama bakinka ba. To amma wai da kai aka zuwa ana zagon ƙasa, ana sare-sare, ana noke-noke, wayan kuruna wayan kurullah, wallahu khairul makirin. Ko akwai wata magana? Duk wanda zai magana yayi da ni.
To Allah ya saka malam da alkhairi ya kuma ƙara ilimi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.